Wato fa yanzu wani zamani ne Allah ya kamu, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu laifi za ka kalli mace tana shiganta na mutunci, tana ƙoƙarin kiyaye kanta, tana ƙoƙarin suturta jikinta. Ba ta tashi nuna cewa ita ma ba ta iya fitsara sai lokacin bikinta ya zo. Mata da yawa masu kiyaye kansu, wasu daga cikin su za ku kalli idan lokacin bikin su ya zo sai su je su yi dinki na fitsara, dinki na rashin da'a, gabaki ɗaya halittun jikinta sai an bayyana mata shi a wajen dinki. Gabaki ɗaya sai a je a mata ɗinki rabi net wanda koya ta ɗan motsa za ku rinka kallar jikinta a waje. Net ake saka, wani net ɗin ma ya saje da kalan jikinki, ba lalle ma a gane cewa ma da abu a jikinki ba. Ko kuma ku kalli hannu irin an ɗinka shi gaba ɗayan shi da net, sai a zaci hannun mace ce gabaki ɗaya haka a waje. Wa za ki burge, my sister? Idan mijin nan naki kike son ki burge, idan fa bayan an ɗaura auren nan fa gidan shi za a kai ki, za ki yin ɗinki da yafi wannan ma domin ki burge shi, lada za ki samu. Wa kike son ki burge a wajen bikin? Abokanan su kike son ki burge? Ko kuma mijin naki ƴan uwansa kike son ki nuna masa cewar ga fitsararriya nan ya kawo musu cikin dangi? Haba my sister, ki wa kanki faɗa. A lokacin da zaki yi aure, lokacin ne ya kamata a ce kin suturta kanki, kin suturta jikinki fiye da yadda kike a baya. Idan da kina saka mayafi ne, to fa idan ki aure ya kamata ki rinka saka lafaya ko kuma ki rinka saka hijabi. Idan da ƙaramin mayafi ke saka, idan ki aure sai ki ƙoƙari ki saka babban mayafi. At least dai karawa gaba ake son a yi wajen kiyayewa, ba wai a koma baya ba. Da yawa suna kiyayewa kafin aure. Abin da na lura da shi kenan. Idan lokacin aure ya zo, kowa ana son ta yi kyau, saboda rana ne guda ɗaya a cikin rayuwarta mai mahimmanci, tana son ta yi kyau, ta burge kowa, ta burge kanta ma da kanta. Amma fa ba sai kin fito da sura.